ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, ‘yan midiya da suke gabana, manya-manyan malamai, ‘yan uwa da abokan arziki da aka kasance a cikin wannan hall mai tarin albarka, amarya mai maganan siga da ƙannanta wanda suke bayana, ƙawayen amarya da suke gefe na na dama, dangin amarya, dangin ango da muka kasance a cikin wannan hall ɗin gabaki ɗaya, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, duba da Malama Khadija, Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, ta yi maganganu game da yadda amarya da ango za su zauna a gida. So tarin yawa idan muka zo nasiha na aure, muna mantawa da yanayi na ɗaukan ciki. Ni zan fuskanci yanayi na ɗaukan ciki saboda kamar yadda muka sani, tarbiyya daga nan yake farawa. Idan aka ɗaura auren amarya da ango, next abin da ake anticipating a ganta daga nan zuwa wata 3, wata 4, ana cewa ana tofe-tofen yawu haka dai, ana amai, ana waye. Wani lokacin a wannan yanayi na tofe-tofen aman nan, a nan ake samun matsala kuma tsakanin amarya da ango. Most of times idan muka taru, muka zo muka zauna, cikin nasihan da ake wa maza, musamman maza, ita mace dama ta riga ta san she's ready. Abinda take anticipating next shine yadda za ta yi ta ɗauki ciki, wannan ta sani. Amma majority maza, majority maza sun yarda da cewa za su aure mace, su biya sadaki, su yi sharholiya, su huta, amma ba su yarda da ɗawainiyan aman mace, tofe-tofen yawunta ba, siyan goruba, ayaba da kurna, ba su yarda da wannan ba kwata-kwata. Mazajenmu, 'ya'yanmu ba su yarda da wannan ba. Abinda muka yarda da shi shine lokacin da aka samu amarya, a lokacin da aka samu anticipating din su shine in the next 2-3 years za a yi sharholiya ne, a cigaba da honeymoon. Wannan shine tunanin maza. Whereas abin da ya kamata a gane shine ya kamata a cikin training ɗin da za a yi wa ɗa namiji ya sani cewa zai yiwu bugun farko shine za ta ɗauki cikin, kuma cikin ya mace karkab babu wanda ya san inda cikin nata nan yake bibiya, yaya zai zo, babu wanda ya sani. Wannan shine abu na farko. Wannan dalilin ya sa 'ya'yanmu da yawa yanzu mun zo wani yanayi wanda ana zubar da ciki kamar wasan yara. Daga zaran yarinya ta samu ciki, an ɗaura aurenta, tana samun ciki, sai ka ji an ce a je a zubar. Ko tana shiga aure, daga shiga aure sai a ce a mata family planning. Ko ta zo ta ce za ta shiga aure, sai ki ji an ce za ta yi karatu ko za ta yi wani course da ba ta buƙatar haihuwa. Ko kuma a zo a ce a'a, shi ta aure mai mata, wannan mai mata da ta aura yana da yara, shi baya buƙatar haihuwa yanzu. Wannan sai iyayen mata sai a sake kawai a rabu da shi. Daga ƙarshe a ta tura mata contraceptives, ta zo har ta zo ta samu yanayi na ciki da za a zo kansa ya kama ta, ko wani irin growth a cikinta, ko abubuwa da dama da zai canza yanayinta. Wannan ba shi zai hana shi auren wata kuma ta haihu ba. Ya kamata mu san wannan. So abin da nake so mu faɗa yau, mu sani cewa mu duba society da muke ciki, wanda dukkan mu mun damu. Idan muka zauna, mata ne a nan, walima kawai za mu yi, SS na nan, 'yan sanda na nan, suwaye suna duk an zagaye, saboda tsabaragen tsoro irin na society da muke ciki na bandits, Boko Haram, kidnapping and what have you. Kowa a tsorace yake a irin yanayin da muke ciki. To abin da nake so mu sani shine kar a je yanayi na soyayya bayan an ɗaura aure tsakanin ango da abin zai ba mu mamaki. Wani lokacin mantawa muke cewa mu almajirai ne, an karanta da mu Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga mutum da saninsa an koma kallon blue film, an koma kallon blue film kafin a yi mu'amala na auratayya. Ɗaya kenan.
Abu na biyu, addu'o'i da ya kamata a yi lokacin da ya kamata a samu ciki, a samu nagartattun yaya. A wannan yanayin sai a manta da procedure saboda tsabaragen gaggawa da iya yi, sai a manta da procedure. Idan aka zo wani lokacin, sai ka samu almajirai ne, amma wallahi addu'an shiga gida, addu'an fita gida, addu'an bayan gida, wanka da ya kamata a yi, ko aure, wanka da ya kamata a yi bayan mu'amala, ko alwalan da ya kamata a yi bayan mu'amala, duka wannan manta shi ake. To ya kamata mu sani cikin tarbiyyar da za mu tarbiyyantu da kanmu cewa a wannan lokacin ango da amarya za su ba da gudumawa a society. Guduma da za su bayar society shine cikin da za ta ɗauka da za ta dire a wannan lokacin. Idan aka samu nagartattun yaya, su ma sun ba da gudumawa wannan society. To yaya za a samu wa'annan nagartattun yayan? That is the question. So angon should be ready cewa matan nan fa mai aihuwa ne, domin an haife ta, ita ma tana so ta haihu. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da wayannan 'ya'ya da ya ce ku haifa yara, zai yi alfahari da su ranar gobe kiyama. Ba 'ya'yan banza Annabi zai alfahari da su ba, nagartattun 'ya'ya ake so a yi alfahari da su. So ya kamata kuma mu sani, abu na biyu shine a aihuwan da za a aihu, kar mu riƙa cewa ni mata nake so, a ni maza nake so, kaza kaza. Mu mai da hankalinmu wajen roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu nagartattun yaya. Allah yana cewa lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha aqima. Allah ya ce Allah shi yake da iko mulkin sammai da ƙasa, yake halittar abin da ya ga dama. Idan Allah ya ga dama ya halatta ya ba ku yaya mata zalla, in Allah ya ga dama ya ba da mazaje zalla, idan Allah ya ga dama ya haɗa maza da mata gaba, in Allah ya ga dama ya bar mace babu haihuwa. Wannan iko ne na Allah. In ku Allah ne yake da wannan iko, ashe abin da ya kamata mu fara roƙo shine mu roƙi Allah subhanahu wataala ya sa auren ya zama mai sa'a da albarka, ya sa ta samu sauƙi wajen goyon ciki, ya ba mu zuriya ba wanda za su zama nagartattu, wanda za a alfahari da su. Ba mu tsaya muna roƙon maza ko muna roƙon mata ba. Abin da ya kamata mu shi ne kowa, duk wanda Allah ya ba mu, Allah subhanahu wataala ya sa albarka a ciki, domin babu ɗa da za a yadda shi. Wannan shi ne. Abin da ya biyo ba shine idan an zo mu'amala na wannan auratayya, there are things da ya kamata muna mu'amala da shi a cikin gidaddajinmu. Mun yanzu mun saba da supplements, mun manta da tarbiyya irin na musulunci. Mun saba da supplements. Idan an tashi, ke baki da ilimin supplements, baki san me ake nufi da supplements ba, baki san how dangerous the supplement is ba, baki san kamfanin da za aka yi ba, baki san waye ya recommending din ke wannan supplement din ba, sai ki fara shan supplements. At the end of the day, baki san akwai supplements Islamically da ya kamata ki use ba. Misali, irin zuma, irin su habbatu sauda a gida is very important, because most of the times in kika samu irin wannan, ko aiki shifa kike tofawa a ciki ake ba wa 'ya'ya suna sha. Misali, ke da angonki za ku sha saboda kariya, misali da garkuwan jikin ɗan adam, because mun san cewa habbatu sauda da zuma yana cikin abin da yake boosting din immunity ɗan adam, zai ƙara miki ƙarfi. That is it. Abin da ya biyo baba shine macen da aka aure ta, most of the times ba sabawa ta yi da ɗa namiji ba, ba saba da namiji. So akwai alkaline ɗin da muke magana lokacin da ke buƙatar irin wayannan abubuwan. Na faɗa, ana kai yara aure da, in aka kai yara aure da, akwai abin da ake shirya wa yara. Misali, in aka kai su, za a kai su aure, cikin abubuwan da ake shirya wa yara, za ki ga yarinya an kai ta aure, an siya mata kaji an kai mata. Yanzu ne kuma in za a aure da ke, sai a yi miki shirin kajin. Duk wannan ba a mata shiri ba. Wasu times ya kamata mu sani, iyaye mata, tun da taron iyaye mata ne, in aka ɗauki yarinya za a kai ta aure, akwai abubuwan tanadin da ya kamata a mata. Wannan dibulon ɗin ba shi ne first priority ba, dan Allah. Muna ganewa? There are priorities a cikin aure da ya kamata mu maintaining. Cikin abubuwan da ya kamata mu maintaining shine, na faɗa zuma, na faɗa habbatu sauda, akwai spices na duk da muka sani. Wanda kika fi sani shine kanumfari, citta, masoro, citta mai gogo, su black pepper na su waye waye, shine common one da muka sani, shine common one. Amma duk spices da muka sani shine spices da yake magani wa 'ya'ya mata. Kuma it is important mu ba wa 'ya'ya mata in za a kai su aure. Yarinya in aka aure da ita, first 2 weeks of her marriage, a gaya mata, first 2 weeks of her marriage idan ta zo, kar a riƙa ba ta ruwan sanyi tana sha. Muna gane wannan? Kar a ba yarinya ruwan sanyi tana sha, a gaya mata. Lucky enough, akwai gwaggwanninta, su waye ɗinta nan duka suna ji, yayunta suna ji. Wannan first 2 weeks abin da za a yi shine zai sa, what you call it, mahaifanta zai ɗumi. Idan aka maintaining wannan, da ikon Allah, idan ta zo ta samu ciki, Za a ga cikin baya ba ta wahala kamar yadda kike anticipating. Sha. Sa'annan every one hour, kowane awa ɗaya za ta tafi ta je ta yi tsarki. Ba wai za ta zauna cewa a'a, za ta tsaya tukuna, a'a, lokacin da ne zan yi tsarki ba, lokacin da ne zan yi tsarki ba. Kowane bayan awa ɗaya za ta je ta yi tsarki. Za ta yi amfani da handkerchiefs, ta nemi man zaitun, man kwakwa, ɗanyen man kwakwa, sai a haɗa mata da zuma. Idan aka mixing, sai a bata auduga ta dinga cleansing da shi, tana cleansing da shi saboda wannan ciwon ya ɗauke. Ƙafafuwan ta kula, ta nema socks ta sa. Lokacin da aka kama hannun yarinya, ba a barin ta haka tana tafiya kafanta babu takalmi. A kula, a gaya mata, tunda yanzu ba bibiya ake yi a je a ga meye yarinya take ciki ba. A kula da wannan, it is very important. Idan an yi wannan, sai a ta fara shan shayi na spices na irin su na'ana, irin su lemon grass, irin su butterfly leaf. Akwai wani abin da ake kira, za ku ga ganyen kaman a me butterfly, malam buɗe littafi, haka yake ganyen kamar malam buɗe littafi. Ana busar da shi, yana da ƙanshi. Shi wannan ana shayi da shi, a ba amarya ta riƙa sha sosai. Idan ta sha, in between akwai luban, wannan luban zakar din, mun gane, Arabic gum ɗin nan, muna ganewa. Idan aka samu Arabic gum, shi ma ana sa mata a ciki, tana tafasawa tana sha, tana tafasawa tana sha. Zai sa ɗumin mahaifanta ya zauna, ɗumin jikinta ya zauna. Da ikon Allah, in ta zo ta samu ciki, garkuwan jikin zai ɗan samu ƙarfi da zai riƙe ta. Sai mu zo mu gani shi lokacin da ɗa namiji ya fahimci cewa mace tana da ciki, kwanciyar hankalin ya mace idan tana da ciki yana sa yaron ya zama mai lafiya a ciki. Ba wai kawai idan an baka yarinya, lokacin mu'amala shine lokacin da za ku samu wannan cordial relationship tsakanin ma'aurata ba. Idan an jima aka batta yarinya kawai ta tashi ta wuce, sai ka ji an jima an ce, "Ke da Allah, ni ya wanke nan ya dame ni, ni da na san zaki ciki da wuri ne ma, da wallahi da ba yi auren nan ba, da kaza kaza," fara faɗan maganganu. Ba wannan ba. Lokacin tana buƙatar kulawanka, lokacin aiki da ya same ka da wannan ɗan da yake cikin, walau mace walau namiji, wannan ɗan ko wannan yar suna buƙatar kulawa da ita gaba ɗaya. Because wani lokacin mace daga ta aihu sai a ga ta samu wannan depression ɗin ko hawan jini ko wani abu daban da zai iya halaka wannan matar da aka samu ciki daga farko. Idan ciki yana first trimester, second trimester, the third trimester, farko abin da ake shi ne ana samun zuma, a sa man zaitun, a sa man habatu sauda a ciki. Ana tofa Fatiha, kul huwallahu, Falaki, Nasi, ayatul kursi, Amanar Rasulu a ciki. Idan aka tofa, cikin farko, wannan first trimester, tana shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da rana, cokali ɗaya da daddare. Idan ta sha, ba za ta ci abinci ba sai bayan awa ɗaya. Da rana ma in ta sha, ba za ta ci abinci ba sai bayan awa ɗaya. Da daddare kuma za ta kwanta bacci sai ta sha. Mun gane wannan? Idan aka zo kuma ciki yana wata 4 zuwa 7, za ta fara shan cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 da daddare. Idan ta sha, ba za ta ci abinci ba. Shi ma yadda aka yi na wannan first trimester haka za ta yi. A kaso na uku, ciki daga wata 7 zuwa 9, za ta rinka shan cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da daddare. Za ta iya wannan lokacin, muna ganewa, a wannan lokacin cikin ya kai wata 9, za ta iya amfani da garin hulba. Wannan hulban da muke faɗa, za ta zuba shi a zuma, ko ta sha shi direct, ko ta ɗiba ta yi mixing a cikin ruwan ɗumi ta riƙa sha. Muna ganewa? Za ta iya cin ɗanyen dabino a wannan lokacin, za ta ci ɗanyen dabino, duk za ta iya cin ɗanyen dabino a wannan lokacin. Sa'annan bacin ranta yana ƙaruwa, baka isa ba. Wani lokacin kayan namiji idan an ajiye a ɗaki, domin cases ya yawa, wani lokacin namiji ba shi da haƙuri ga faɗa, a wannan lokacin sai ya kora yarinya ya sake ta. Wani lokacin rigansa kawai in ta ji warin shi za ta fara amai. Wasu yaran ma a wannan yanayin har canza musu gida ake yi, a ɗauke su a mai da su gidansu tukuna kafin su dawo wannan yanayi. So a kula ya san wannan. Sannan idan ta zo za ta aihu, in ta zo za ta aihu, akwai abubuwan da ya kamata a kula, abubuwan da ya kamata a kula. In an zo a wannan yanayin za ta aihu, me ya kamata yi? A samo ruwa, ruwa of any kind, amma dai an fi son ruwa ko ruwan Zamzam ko ruwan sama ko ruwan rijiya ko ruwan teku, irin wayannan ruwan idan aka samo. Addu'o'in haihuwa yana da yawa, amma ni kulli yaumin ina amfani da wannan because idan wani bai sani ba, wani zai sani. Ana tofa Suratul Mulk, Suratul Mulk a cikin wannan ruwan. Idan aka tofa shi a cikin wannan ruwan, sai a bata. Ita mata mai naƙudan za ta je ta yi alwala. Idan ta je ta yi alwala, za ta dawo ta zo ta zauna. Idan ta zauna, sai ta karanta Ayatul Kursiyu da kanta.
In ta karanta Ayatul Kursiyu da kanta, sai ta ɗebi wannan ruwan ta sha, sai sa abu da ya rage ta shafe a cikinta. To, ta yi ta addu'o'i, da ikon Allah za ta samu kariya a wannan yanayin. Sannan kuma za ta iya sa hulba a tafasa shi, a sa mashi zuma, a rika bata tana sha, tana sha. Wannan lokacin da ikon Allah za ta aihu lafiya. A rika sa masu addu'o'i a kanta. Wannan kullum na faɗa, nurses ba a basu a baya ba, doctors ba a basu a baya ba, domin ceton rai ne a wannan lokacin. A koya mata daidai wannan lokacin da take ciki, lokaci ne na addu'a. Kar a ce ta fiye raki, a koya mata. Shi yasa na kawo wannan topic din yau. Ƴaƴanmu muna kai su aure, ba ma gaya musu wannan topic din. At the end of the day, namiji bai sani ba, mace bata sani ba, sai a je abu kaɗan, a je a zubar da ciki. Kuma na faɗa, na sake na faɗa, idan mace tana da ciki, in mace tana da ciki, idan ba likita bane ya ba ta magani directly, is not ideal. Kullum kuna faɗa da miji, ya ce zai zubar da ciki yau, gobe ya ce zai zubar, jibi ya ce zai zubar da ciki, gobe kawai ya baki wani magani ki sha. You must know, medically ba a so a ba wa yaro ko a ba ma mai ciki magani anyhow, kawai ta kama shan magani anyhow. Ya kamata mu san wannan, so mu koya wa yaranmu. Sannan iyaye mata, one more thing, one more thing, mu daina yanzu, it's high time, it's high time mu sani cewa idan mun zo bayan Allah Subhanahu Wataala ya sa mun zo 'ya'yanmu sun yi aure, dan girman Allah mu daina ɗaukar labarin da ba shine ba muna gaya wa 'ya'yanmu. It's high time. In ba ya zama dole dole ba, lokaci ya canza fa. Ɗebi yara ana kai su wankan gidan nan, lokaci ya canza, lokaci ya canza. Ɗaukan yara a kai su wankan gida, lokaci ya canza, because abin da yake faruwa yanzu, duk lokacin da aka ɗauki yarinya aka kai ta wankan gida, idan aka dawo da ita, labarin canzawa yake. Kun san abin da ya sa? Saboda ga social network ɗin da yana nan, wayoyin nan yanzu suna nan, lodi lodi suna nan, muna ganin satellite anyhow, muna ganewa. Lokacin da za a tafi da ita, wannan kwana 40 zuwa wata 2 na tafi da ita, kafin ta dawo, kafin ta gane kamun ludayin gidanta, wallahi billahi labari ya canza, labarin cikin gidanta ya canza. So we should know, in ba ya zama dole dole da za a kai ta ba, a koya wa yara. Is high time. Yaran mu kanana yanzu har sun iya wankan jariri. Ba wai kawai za mu zauna kawai muna kallon yarinya sai ta haihu ba. Akwai kanne, akwai yan makota, akwai yaran yan uwansu da za a iya koya mata yadda za ta wanke jariri, ta tsaftace jariri, a koya mata irin wannan aiki. Sa'annan kuma ya kamata mu sani, Malama Khadija ta yi magana akan make up da what have you. Wata in ta haihu, daga ta haihu gidanta ya rikice, tsaftan gidanta ya rikice, kula da miji ya rikice, kula da kanta ya rikice. Ta zama ita ba tsohuwa ba, ita ba babu ba, ita ba gwaggo ba, ita ne ga ta nan. Mun gane wannan? So wannan ya kamata a yi training ɗinta. Karfe nawa yaran mu suke tashi daga bacci is very important. Karfe nawa ƴaƴanmu suke tashi daga bacci is very very important. Ba mu san karfe nawa suke tashi ba. Ƴaƴarki za ta yi aure, tana tashi daga bacci ƙarfe 6 da wani abu. Wata ba za ki sallan asuba, wata ba ta yi. Shara masu aiki suke mana wannan kenan. Bayan an zo an haifi yaran, sai muka mai da hankali akan masu aiki. Mun mai da hankali akan masu aiki. Ki ɗauki yarinyanki, ɗanki, mace ko namiji, ki ba da shi goyo, a goya miki 'ya'ya. Sannan baki san tarbiyyar wannan mai aikin ba, baki san tarbiyyar ta ba. Ita take sa ma 'ya'yanki pampers, ita take lura da su, take ba su abinci, take musu duk komai da kika sani. Wannan yarinyar da aka ɗauka ko yaron da ake kula da shi, shi yasa yanzu muke samun cases ɗin fyaɗe, cases ɗin lalata yara yan yawa, saboda carelessness ɗinmu. Kin tafi business, kin tafi ina, abin da kike so kawai a taya ki. Wani lokacin kina gidan, ba za ki ba su abinci su ci ba, yaran ki ba za ki ba su abinci su ci ba, ba za ki taimaka wa mijinki, duk komai an bar wa house girl ta yi. Amma at the end of the day sai mu ce kambun baka ya yawa, mu ce cuta ya yawa, mu ce wani abu ya yawa. Ƴaƴanmu duk sun zama abin tausayi. Ya kamata mu mai da hankali a wannan gaskiya. At the end of the day, yaro na wata 2, wata 3, an ɗauki handset an bashi, cartoons muke gani, cartoons muke gani. For your information, cartoons ɗin da muke ci yanzu, muke da su yanzu, har yadda ake koya jima'i, wallahi a cartoons yanzu ana yi. Cartoons yanzu, idan kika zauna, ki zauna ki lura da cartoons da yawa, ki ga abin da yake faruwa. Yaran mu, akwai cartoons irin Kids in Islam. Muna da cartoons Kids in Islam. Kids in Islam ɗin an ɗauke su a basu mana, yaran su koyi tarihin Musulunci, su koyi azkarai a cikin waya, su koyi abubuwa. Amma tsabaragen kiwiya irin na matan yanzu, haka ake barin waya wa yara ƙanana, su ɗauki wayan nan su je su taya mu. Yaro ƙarami ga yana kuka, yana ta da uwarsa kan waya, kin ɗauka kin bashi. Yaran mu yanzu sun zama wasu iri a makaranta, ba su da ilimi saboda wayan nan.
At the end of the day, mun zo za mu je mu kwantar da yaran mu, ba mu iya azkaran karkada gado ba, ba mu iya tofa musu addu'a ba. Dukkan wayannan yanzu mun manta. At the end of the day, mun kulla da shedanu, mu zo kuma muna cewa wasu ne suka ja mana. So in aka aurar da yarinya without knowing all those things, in dai ba a san wayannan labarai ba, a san abin da zai tafi wanda yaran da aka haifa ba, so tabbas matsala ne. Soyayyen da kika kulla daga farko zai zama aikin banza. Mace tana isa mace ce nagartacciyar mace in za ta iya kula da kanta, ta kula da mijinta, ta kula da 'ya'yanta. Wannan ita ce nagartacciyar mace. One more thing, ba za ki tsaya bane kina kallon wannan ne yasa dukkan mu mun koma bokaye, an koma bokaye, because ba za ki iya lura da 'ya'yanki ba, ba za ki iya lura da 'ya'yanki ba, ba za ki iya lura da miji ba. Sai ki ga kamar wani ne ya kwace miki mijin. Ba wanda zai kwace miki miji, so long as kin sa Allah a gaba, kin bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai taimake ki a cikin yanayin da kika kasance. Amma dai idan kika ce yau za ki bi the other way round, the other way round, the other way round, wahala zai baki. So wannan abubuwan ya kamata mu karantar da kawunanmu, mu karantar da 'ya'yanmu, mu san kuma me harshenanmu suke faɗa. Mun san lokaci lokaci kankani ne. Mun san lokacin da 'ya'yanmu ba su san lokacin da iyayensu suke shiga ɗaki ba. Amma yanzu na faɗa, za ki sa night gown, kina tafiya a cikin yaranki, ba kunya, komi faɗa kike yi, komi faɗa kike yi. Ba ma kama harshe wajen zagi, wajen faɗan abubuwan da zai destroy mana society. At the end of the day, mun faɗa mun ce kaza. So idan an je an yi soyayya a gidan aure, wayannan position ne wanda ya kamata a maintaining. We either maintain it or we fail the examination. Mun gane wannan? So we have to do it. Dukkan when we have irin opportunity like this, an opportunity like this, mutum duk abin da yake yana yi ne saboda mintuna kaɗan zaki kwanta a kabari, mintuna kaɗan zaki kwanta a kabari, labarin za ta canza, someday zai canza. Mun gane? Is an opportunity given to us. Allah ya ba mu wannan opportunity a matsayin mu na musulmai, a matsayin mu na mata, a matsayin mu na iyaye. Da yawa suna neman wannan matsayin ba su samu ba. So mu gyara. Ke kuma da kike zauna a auren, ki zauna ki hakuri da auren ki. Hakuri da auren ne yasa yau aka aurar da Aisha. Idan ba hakuri da auren ba, ba za a aurar da Aisha har mu taro a nan ba, ba za mu taro a nan ba. So mu ƙara hakuri, mu ƙara juriya, mu san mu wane ne, mu san where we belong. Kar mu diverting attention ɗin to something else. Muna da gagarumin gudumawa da za mu sa a society nan ƴaƴanmu su zama nagartattu. Cikinsa shine mu yi ma wanda bai gan mu ba ma addu'a, wanda ba mu san yana yi ba mu masa addu'a, ƴaƴanmu da suka lalace mu musu addu'a. Muna gane wannan? To da ikon Allah, idan dai har muka ci gaba da yin haka, insha Allah rabbi za mu samu nagartaccen society. Sannan mu rabu da koya wa yaran mu din. Problem da muke da shi shine muna koya wa yaran mu abinda ba shine ba. Uwa kina ƙarya a gaban yara, baba ya ƙarya a gaban yara, yayi su karbi a su ƙarya a gaban yara. Wannan yake sa ƴaƴan society ya lalace. Yau malaman mu ba su da daraja, ba su da kima, ba su da martaba. Mun san lokacin da ƴaƴanmu idan suka samu matsala, ƴaƴanmu in suka samu matsala, wani ya biyo su daga waje, lokacin mun san muna da gado mai rumfa. Karkashin gadon idan ya bi yaro ya shiga, maman tana zaune, ba za ta daga ido ta kalle shi ma balle ta kalle dan, kuma zai masa tarbiyya, kuma bai isa ya zo ya ce an masa ba. Amma yanzu mun dawo, kishiyan uwa ba ta isa ta taba yaro ba, uban ma bai isa ya taba yaron ba, balle malami a makaranta. Malami a makaranta, a ɗauki hannu, a ɗauki hannu a ce uwa za ta je ta yi dambe da malamin makaranta. Ba fa malamin islamiyya ko malamin boko ba fa, duka malamai fa. Kin ɗauki yarki kin kai ta ta je ta koyi sana'a, wayannan masu koya sana'a, in yarki bata iya ba, bata mai da hankali ba, sauran su iya, ya zama gaba, ya zama gaba. Da mu ake haɗa baki yau iyaye mu ɗauki ƴaƴanmu, ƴaƴanmu da mu ake haɗa baki, a haɗa baki da mu. Ki ga yarinya tana dating ɗin wani da bai dace ba, ya ɗauke ta a mota, ya iyaye mata mu zubar musu da ciki. So what are we saying? Abin da muke faɗa shine idan society, in dai auren ki za ta zama nagartacciya, ki je school ki duba cewa ƴaƴanki suna abokanai kawance da waye, suna abokanta da waye, waye malamin da yake karantar da 'ya'ya, ya yi performance din. Mu je tertiary institution, mu je mu gani yarinyar ki ta tafi jami'a, an santa da hijabi da nutsuwa, an santa da komi. Ai ba cewa aka yi don kin mata wannan tarbiyyar ki sake ta haka ba, ba cewa aka yi don shi ɗa namiji ki sake shi haka ba. Dole yana buƙatan ana taya shi da cewa i bari. In har muka ce za mu yi haka, to we'll have to help each other.
Kuma so long as yara na ba su zama 'ya'yanku ba, 'ya'yanku ba su zama 'ya'yana ba, so tabbas we are still into it. The society will ever remain the same. How many minutes to go? 4 minutes to go. Muna ganewa? Wannan shine darasin, da fatan mun fahimta. In muka zo lecture din aure, kullum abin da muke faɗa lecture din aure, mu faɗa the same topic, the same topic. We should know cewa a auren nan ake samun 'ya'ya. Idan ba a gyara society ma wannan 'ya'yan ba, ba za mu taɓa kwanciya lafiya a cikin society ba. Muna ganewa? Allah Ubangiji ya sanya albarka wannan aure na Aishatu da Bashir. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Allah ya ƙara musu haƙuri da juna. Ubangiji rahama, Ubangiji kuwa ya sa mata ce wanda za a alfahari da ita, miji ne wanda za a alfahari da shi. Allah Subhanahu Wataala ya sa yadda muka zo taron nan lafiya, baki daga nesa kusa duk da muka zo garin Bauchi, Allah Ubangiji ya maida mu gidajen mu lafiya. Yadda aka yi taron nan, Ubangiji rahama, Ubangiji kuwa ya fita yan baya, mata da maza da ba su samu mazajen aure da matan aure ba, Allah ya ba su nagari. Wayanda mazajen suka riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya musanya musu mafi alkhairi. Allah ya ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya sa ya yi mana sauƙi, ya rabbal izzati. Masifa, rigingimu da ke fuskanta a Najeriya da kewaye, Allah Subhanahu Wataala ya kawo mana ƙarshen sa, ya ba mu ikon fuskantar Ubangiji, ya raba mu da kaucewa hanyar Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Da wanda nake cewa, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa mata da muka haɗu a wannan ɗakin taro, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan rana ta 10 ga watan Rajab, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya, a wannan ɗakin taro a wannan gari na Bauchi, Bauchin Yakubu ko haka ake cewa, a wannan biki mai muhimmanci, biki mai tarihi, biki da ya haɗa fuskoki na alkhairi, 'yan uwa da abokan arziki, masoya, biki wanda ya raya zumunci na musamman, biki wanda na tabbatar duk wanda yake cikin wannan guri yana ji a ran shi lallai wannan biki nashi ne. Duk sanda wani abu ya taso wanda yake da alaka da malamanmu na addini, mukan ji cewa ko daga nesa muke, to zukatanmu suna tare da wannan sha'ani nasu na farin ciki ko na damuwa. Da haka wannan biki ne na Ahlus Sunna, biki ne kuma na Sunna TV. Alhamdulillah, ina roƙon Allah Madaukakin Sarki da yadda ya haɗa mu a wannan guri, da ya haɗa fuskokinmu da alkhairi a aljanna madaukakiya. Wannan aure kuma da muka haɗu domin sa, Allah Madaukakin Sarki ya sanya albarka a ciki, ya kuma ba da zaman lafiya, ya kuma azurta su da zuriya ba. Lokacin da aka bani zan yi magana takaitacce ne, kuma dama ita amarya muna kyautata zato da cewa duk wani abu da ya kamata a ce ya shiga kunnenta ya shiga, duk wata tarbiyya da ake buƙata ta samu ta samu, duk wata horaswa da ake tunani da gogewa, insha Allah muna sa rai amarya ta same su, domin ta taso ne a gidan karatu, gida na tarbiyya, kuma gida na koyarwa. Sai dai kawai ɗan tsokaci da ba a rasa ba wanda zai iya zamantowa amarya guziri kuma abin tunawa a wannan tafiya mai matuƙar muhimmanci da za ta shiga. Amarya Aisha, ki sani cewa Allah Madaukakin Sarki ya miki baiwa, ya zaɓe ki da ki kasance takwara ga Nana Aisha radiyallahu anha, masoyiyar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san wace ce Nana Aisha, ya san irin matsayin da take da shi a gurin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ta kai ga matsayinta, sahabin Manzo sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ya tambaye shi, ce, "Ya Rasulullahi, wa ka fi so cikin mutane?" Kai tsaye Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha. Ya ce, "A cikin maza kuma fa?" Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifinta. Malamai suka ce a nan manzo Allah da zai iya cewa Abubakar, amma sai ce mahaifinta saboda a ƙara tunatar da kai ka gane fa baban wace ce ake so din, aka fi so kuma a ɓangaren maza. Nana Aisha radiyallahu anha shalele ce gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya ɗayar mace tilo da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta alhalin tana budurwa, ta kasance mafi soyuwa a gare shi. Soyayyar da yake yi mata har ta fito fili ta yin da sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam in suna so su yi mishi kyauta, su yi wani abu da za su faranta mai rai, to suna yin kirdadan ranar girkin na Aisha ne, sannan su shigo da kyautar su domin su samu makonci a gurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha ita ce wannan matar wadda ta sadaukar da rayuwarta domin ta tabbatar da farin ciki da kuma riƙe matsayinta da soyayyarta a gurin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha ita ce wannan matar da ta zamanto zakakura kuma zakaran gwajin dafi, kuma ta zamanto jarumar mace wadda ta zauna domin kare mutuncin aurenta da kimar aurenta da kuma ni'imar da Allah Madaukakin Sarki ya mata. Nana Aisha radiyallahu anha, Allah Madaukakin Sarki ya bata falala mai tarin yawa. In muka ce za mu magana akan falalan Nana Aisha, ina ga daga nan har magariba ba za mu gama ba. To amma abin da yasa na dan tunatar da mu don mu gane cewa duk wanda take da irin wannan matsayin, to ta ishi duk wata mumina a bar kwaikwayo. Duk wanda take da irin wannan matsayin, to ta ishi duk wata mai hankali mai fatan ta hau tudun mun tsira da jin cewa eh, wannan ya kamata in bibi tarihinta, wannan ya kamata in san yaya ta rayu, in san me ta rayu a kan shi, in san halayenta, in san ɗabi'unta domin in yi kamanceceniya da ita. Wani mai waƙe ke cewa: "Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tashabbuha bil kirami falahu." Ku yi kamanceceniya da su ko da ba ku zamo irin su sak ba, domin kamanceceniya da gantattun mutane rabauta ne. Da haka amarya Aisha, abin da nake so in ce da ke, ki sani cewa amsa sunanki na Aisha zai ƙara fitowa ƙarara fili a yanzu da kika shiga wannan daga, wannan jihadi na 'ya'ya mata, wato inuwar aure. Ki sani cewa kina da dukkanin wata dama da Allah Madaukakin Sarki ya baki wadda za ki nemi aljanna ki kan jiki kan ƙarfi. Kina da dukkanin wata dama wadda za ki iya mai yiwuwa domin sanya hoto na Nana Aisha radiyallahu anha a cikin zuciyarki, da koyaushe za ki dinga halarto yaya ta rayu da Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya aka yi ta samu wannan matsayi da wannan kambe na musamman. Soyayyar mace a gurin miji, ko ma mu ce a gurin mutane ga baki ɗaya, takan zamanto an samu soyayya ne ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu. Haka nan Allah Madaukakin Sarki yakan iya kimsa soyayyar wane a cikin zuciyar wane ba tare da wani dalili ba, ba tare da wata maslaha ba. Kawai sai ka ji wane ya miki, wance ta miki, tana burge ki, ɗabi'unta na burge ki, halayenta na burge ki, kaza. Wani lokaci ma ba ta ra'ayinki ita, amma ki Allah Madaukakin Sarki ya sanya kina son ta. Sa'ilin da kuma akan samu soyayya gwargwadon yadda ake kyakkyawar mu'amala, ake kyakkyawan halaye da ɗabi'u da mutane. To da na farkon, mu sani cewa shi kaɗai bai fiye yin ƙarko ya yi lasting ba idan aka rasa cewa mutum yana da kyakkyawar ɗabi'a. Da haka a gurin mace, yadda miji yake son ta, yadda take da matsayi a gurin miji, ba ta wasa gurin ƙoƙarin ya za ta yi ta haɓaka wannan soyayya ta a gurin mijinta. Ba ta wasa gurin tattalin wannan matsayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata. Shi sa sai mu ga Nana Aisha ba ta yi wasa ba. Ga shi dai an tambaye shi sallallahu alaihi wasallama wa ka fi so, ya ce ita, amma bata zauna ta miƙe ƙafa ta yi shiriri ta a gidan miji ba. Ta yi duk mai yiwuwa domin ta kare wannan soyayya tata, ta kare wannan kima da daraja da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata. Cikin waɗannan hanyoyi zan zaƙulo mana kaɗan da Nana Aisha radiyallahu anha ta siffanta da su domin su zamanto mana ababen tunawa kuma su zamanto wa amarya wani guziri na musamman da gurin takwararta Nana Aisha radiyallahu anha. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ma wa matan Manzo sallallahu alaihi wasallama zaɓi. Ya ce da shi ya ba su zaɓi akan su zaɓi zama da shi ko kuma Allah ya musanya musu da wani abu wanda yake na ƙyale-ƙyalen rayuwa, na morewa na duniya, na abin da za a iya gani a more, a burge, a ji daɗi. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da manzansa ya ce da matayensa ya ba su zaɓi, ko dai su zauna gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam su yi haƙuri da irin yanayin rayuwar da suka samu kansu a ciki, su yi haƙuri da irin jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mu sanin hikimar da ta sa ya ƙaddaro gidan Manzo sallallahu alaihi wasallama ya raya irin wannan yanayi ɗin, ko kuma su bar gidan Manzo sallallahu alaihi wasallama Allah ya musanya musu da abin da za su more rayuwa. Manzo Allah da Nana Aisha ya fara.
Yana ba ta wannan zabi, na Aisha ta ce, ban na zaɓe ka, na zaɓi Allah maɗaukakin sarki. Ya Rasulullahi, na zaɓi in zauna da kai. Ashe kenan darasin da za mu ɗauka a nan, sai mu gane cewa lallai mace duk abin da za ta yi a cikin gidanta, a cikin rayuwar mijinta, ta sanya cewa Allah da manzansa su ne a gaba. Duk wani mataki da za ta ɗauka da duk wani abu da za ta zartar, ya zamanto ta sanya neman yardar Allah maɗaukakin sarki da biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallama su ne a gaba. Ta sani cewa wannan rayuwa ba wai rayuwa ba ce dama ta zallan morewa da jin daɗi, rayuwa ce ta neman aljanna. Duk kuma sanda aka ce ana neman aljanna, dama ana tunanin ƙalubale, ana tunanin ibtila'i, ana tunanin jarabawa, ana tunanin rashin daɗi, ana tunanin matsi. Duk wani abu da ake tunani za a iya samu, domin aljanna mai tsada ce. Inda cewa abin da duniya ta kunsa na kyale-kyale da morewa shine makwarar abin da Allah madaukakin sarki zai karrama bawa da shi, to da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa wayar gari a cikin rashi ba. Amma na Aisha ta ce yakan kasance wata ya zo ya shuɗe, wani ya shiga gidan manzo Allah ba ɗora wuta ba, ma'ana ba hura murhu an ɗora abinci ba. Da haka sai mu ga ashe na Aisha mace ce mai ƙarfin imani, mace ce mai haƙuri, mai juriya. Ta yi haƙuri da abin da ta samu na jarabawa a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha mace ce wadda take ta iya tattaunawa da miji, ta iya hira da shi irin hirar da za ta sa mutum ya samu ɗebe kewa, ya kuma ji daɗin hirar da yake yi da ita. Mu dubi hadisin da ta hakaito mana da ta zauna take ba ma wa manzala sallallahu alaihi wasallam kissar wannan mataye guda 11 da ake ce mishi hadisu Ummu Zar. Ko littafin kika buɗe kika ga yadda hadisin yake da tsawo, kin san za a ɗauki lokaci wurin karanta sa. Amma manzala sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya saurari ta tana ta bashi labari tiryan tiryan, saboda ta iya ba da labarin. Ta karanto mishi har ƙarshe, har aka zo kan Ummu Zar. Ta ce da shi, ya Rasulullahi, ka ji wannan labari na mataye guda 11 da suka zauna suke tattaunawa, suka yi kaza, suka yi kaza, suka ce kaza akan mazajensu. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta ra'ayinta game da wannan Ummu Zar'in da aka rufe labarin da ita. Ce ya ce, ya Rasulullah, ya ce mata, soyayyar da nake miki da kulawar da nake yi kamar yadda mijin Ummu Zar'i yake ba ta kulawa, sai dai ni ba zan rabu da ke ba. Nana Aisha da ta tashi bata ce kai na ji daɗi da wannan matsayi ba, sai ta ce a'a, ban ka ma fi mijin Ummu Zar'in alkhairi ne a gurina. Da haka ashe mace takan samu miji duk irin hidimarsa da abubuwan da suke kansa, ta zamanto masa wani wuri na ɗeba kewa da yi mashi hira wadda za ta sanya shi nishaɗi da farin ciki, kuma a ciki ta sanya wasu abubuwa na hikimomi wanda za ta ƙara ma wa kanta matsayi da fada a wurin miji, sannan kuma ta sanya miji ya samu ƙwarin gwiwa a irin yadda yake mu'amalantar ta, duba da irin wannan mawqif da Nana Aisha radiyallahu anha ta yi. Nana Aisha radiyallahu anha tana yin hidima a mijinta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba 'yar hutu bace, 'yar miƙe ƙafa komai sai a mun. Ta yadda cewa ta hidimta wa mijinta shi ma ibada ce mai zaman kanta. Shi sa ta hakaito cewa takan zauna ta saƙa ma wa manzo sallallahu alaihi wasallama igiyarsa da ake ɗaure ma mishi hadaya, ma'ana dabbobin da za a tafi da su domin a yanka su lokacin da za a je aikin hajji. Ta hakaito cewa takan zauna domin ta shirya wa manzala sallallahu alaihi wasallama kayansa, ta wanke masa, ta tanada masa turare. Nana Aisha wasu lokutan takan sanya wa manzo sallallahu alaihi wasallama turare da kanta, duk da sa turare za a gan shi ba wata hidima bace ba mai yawa, amma ta kasance tana kula da wannan saboda irin yadda take so ta yi ma wa mijinta hidima domin ta samu tagomashi da abin da yake na alkhairi da faranta a rai. Takan yi hidima ta abin da ya shafi gudanarwa na aikace-aikacen cikin gida da girki da kwabawa da kaza da kaza, duka domin ta kyautata a mijinta manzo sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha mace ce yar kwalliya, ba ta bargazuzu bace ba, ba ta zama kullum fuska dosowa, a'a, tana kwalliya domin ta ba ma wa manzo sallallahu alaihi wasallam abin da zai kashe mishi kwarkwata idansa na abin da duk wani ɗa namiji yake buƙata ya gani a tare da mace. Da haka in kin amsa sunan ki lallai musulma ta ƙwarai, to ki koyi da Nana Aisha radiyallahu anha gurin yin ado da kwalliya a cikin gida. Nana Aisha ba wai a gida kadai ba, tafiya ma in za a yi tana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin abin da zan buga misali da shi a wannan gaba shine ayatul tayammum. Mun san yadda sau da aka saukar da ayatul tayammum, manzo sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya da Nana Aisha da sauran sahabbai. An zo dawowa wani bigire da aka yada zango, Nana Aisha sai sarkar ta ta tsinke ta bata wannan gurin. Manzo Allah sai ya baza sahabbai a tafi a ji a nemo sarkar Nana Aisha.
An tafi ana ta neman wannan sarka, ana ta neman wannan sarka, ba a same ta ba har lokacin sallah ya zo. Ga ba su da ruwa a tare da su, ga ruwa ya musu nesa. Sai sahabbai suka fara magana, hidiman Nana Aisha ta sa har lokacin sallah gashi ya zo zai shuɗe. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a matsayinsa na uba ya sa kai inda suke zaune ita da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai je ya samu manzo Allah ya kishin gida akan cinyar Nana Aisha, bacci ya ɗauke shi, yake mata nuni da abin da ta yi na rashin kyautawa. Kin sa an tafi neman sarƙarki, lokacin mu ya tafi ya kaza. Yana mata magana, yana mata magana, ta ce har sai da ya sa hannun shi yake tsungunin ta saboda abin da ta ce ba abin da ya hana ni motsi sai manzo sallallahu alaihi wasallam da yake kwance akan cinya ta, ba na so in motsa ya farka. Ku ga a cikin wannan kissar za mu fahimci wasu darussa kamar haka. Abu na farko shine ashe har a halin tafiya ma dama ake samu a yi wa miji ado da kwalliya. Tafiya fa ba irin ta yanzu ba, tafiya irin ta wancan lokacin ta wahala da sahara da tafiya a ƙafa ko akan dabbobi ko wani abu makamancin haka, amma ana kwalliya har a sa sarƙa. Wata yanzu a cikin gidanta ma in kika ce da kwalliya kin haɗa ta da aiki. Sannan bayan nan an zo ana mata faɗa, gashi ana abin da a ɗabi'a zai iya sa ɗan adam ya motsa ko ya, amma ta jure ma wannan yanayin saboda ba ta so ta yi abin da zai taɓa manzana sallallahu alaihi wasallama daga cikin kwanciyar hankali da nutsuwar da yake a lokacin da yake yin bacci. Da haka ki kula da duk abin da zai zama to zai taɓa kwanciyar hankalin mijinki, komi kankantar sa, wannan yana daga cikin sirrin da zai sa ki tattalin matsayinki a gurinsa. Nana Aisha radiyallahu anha lura take yi da manzon Allah. Gashi dai ita ce star ɗin a cikin matayen, an faɗa kowa ya sani ya shaida, amma duk da haka bata yi saba-saba ta koma ta miƙe ƙafa ba. Motsin manzana sallallahu alaihi wasallam na Aisha karantarsa take da kwakwalwarta take aiki. Ita ce dai lokacin da ta lura ta ga manzo sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga wani ɗaki daga cikin ɗakin matayen shi yana ɗan daɗewa, sai ta tambaye kan me ake yi a can ɗaki ne, wani abu take yi take ɗauke mai hankali, ni ma in yi. Ita ce dai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake jinyarsa wadda daga ita yi wafati, manzo Allah yana kwance, dan uwanta Abdurrahman ya shigo da aswaki, kallon sa kawai dai ta gane cewa manzo Allah yana son aswakin da yake hannun dan uwanta. Ashe ta karance shi, ta fahimce shi, a ido ma tana gane bukatun manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka ki zamanto mace mai lura da fahimta da basira ta yadda za ki gane me abin da mijinki yake so, me abin da yake buƙata, domin ki mai tattalin wannan abu. Amma yanzu wasu matan an sani miji ya faɗa ma ya duk za a cika mishi umarnin da ya faɗa, ba ma wai a karanta a gani yana buƙata ba. Da haka ki zamanto mace mai lura da bukatun miji yana cikin manyan abubuwan da zai sa ki samu matsayi da kuma kusanci a cikin zuciyar mijinki, domin wannan yana nuna cewa kina kulawa da shi. Nana Aisha radiyallahu anha tana tsananin girmamawa ga manzo sallallahu alaihi wasallam a kowane irin yanayi ake ciki. Mu ce lokacin farin ciki za a iya ba da girma, za a iya nuna soyayya, za a iya nuna farin ciki, amma lokacin da ake cikin damuwa to a nan ne ba kowa ce take iya tsame kanta daga kasancewa cikin matan da za su faɗa zamiya ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune da ita sai ke cewa da ita, ya Aisha, ina gane lokacin da kike cikin farin ciki da ni da kuma lokacin da kike da damuwa da ni. Sai ta ce, ya Rasulullah, ya aka kake gane? Sai ce, idan kina cikin farin ciki da ni kika tashi rantsuwa sai ki rantsi da sunana, sai ki ce la wa rabbi Muhammad, ina rantsuwa da ubangijin Muhammad. Ya ce amma in akwai dan wani dan dabu dabu na tsakanin mata da miji, in ta tashi za ta yi rantsuwa sai ta ce wa rabbi Ibrahim, ina rantsuwa da ubangijin Ibrahim. Sai ta ce, ya Rasulullahi, wala ba zan iya ƙaurace wa komi ba face sunan ka. Iya abin da za ta iya yi na nuna bacin rai kenan. Ashe kenan kowane irin yanayi kika samu kanki na saɓani da miji, ki zamanto mace ce mai girmamawa a cikin saɓaninki da mutuntawa da darajtawa miji, ya fahimci cewa lallai yana da kima da matsayi a gurinki a matsayin wanda yake a abokin rayuwarki. Nana Aisha radiyallahu anha ta kasance mace ce mai taimakon manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da ya sa a gaba na manufofi, abin da ya sa a gaba na manufofin da'awa da karantarwa da koyarwa. Shi sa in kina so ki zamanto abokiyar mijinki a cikin rayuwa, kuma ki shiga duk cikin wani lungu da sako na rayuwarsa domin ku zamanto masu taimakon juna, to ki yi ƙoƙari ki taimaka wa mijinki akan manufofin da ya sa a gaba gwargwadon abin da za ki iya. Ki yi gwargwadon hali gurin tallafa masa. Kar ki ɗauka cewa uzurinsa daban naki daban. Kar ki ɗauka cewa ke ba ki da abin da za ki, a daidai da shawara za ki iya ba ma wa mijinki lokacin da duk ya zamanto cewa yana buƙatar wannan shawara.
Za ki iya bin sa da addu'a, shi ma wannan taimako ne. Za ki iya bin sa da abin da za ki taimaka mishi da shi da jikinki da jininki, wannan shi ma duk taimako ne, kamar yadda magabata na ƙwarai suka kasance a kan wannan. Nana Aisha radiyallahu anha mace ce 'yar shagwaba, 'yar nuna soyayya ga mijinta. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, sai take ce za ka ci da su abinci, abin kiwon ka. Sai ka zo sai ka samu wannan ga wata itaciya ko ga wata bishiya duk an tsatsakura daga jikinta an bar raguwa, wannan kuma ga ta jikakkiya ce, ba wani ba a taɓa ba. Sai na Aisha radiyallahu anha ta kawo wannan kissa ne tana so ta ƙara fito da matsayinta cikin salo na shagwaba da nuna soyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, da tunatar da cewa ni fa ta musamman ce. Nana Aisha radiyallahu anha a irin hidima da take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kulawa da bukatunsa da take yi, wannan ne yasa lokacin da yake jinyar sa wanda ya wafati a cikinta, har ya nemi izinin matayensa domin su sauwaƙe masa ya zamanto ya yi jinya a ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha, saboda irin yadda take kulawa da shi. Da Allah, duk inda mara lafiya yake yana so ya zauna inda za a tsangwame shi, yana so ya zauna inda ba za a ba shi kulawa ba? Duk mai jinya yana so ya zauna inda za a tarare shi, saboda yadda ta kware a wannan. Duba fa, a lokacin a ƙananan shekarun da take da shi, amma manzo Allah ya zaɓi ya jinyar wanda daga ita ya wafati a cikin ɗakin. Kuma matan manzo sallallahu alaihi wasallama suka ba da wannan dama din. Ƙarshen abin da Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ya shiga bakin manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda take alfahari da wannan, shine tace ina godiya ga Allah da ya sanya abu na ƙarshe da ya shiga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine yawun baki na. Lokacin da ɗan uwanta ya shigo da aswaki, ta fuskanci cewa manzo Allah yana son wannan aswakin ne, ta karɓa saboda yanayi na rashin lafiya, ta tattauna wannan aswakin ta sa shi a bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku ga irin kulawar da take bashi da irin yanayin da ta sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nutsuwa a ciki. Yanayin da manzo Allah yake nuna matsayin Nana Aisha, ba wai kawai sai ma an zungura ba ko sai wani abu na farin ciki ko taɓa ta za a yi, manzo Allah bai kyalewa. Matan manzo sallallahu alaihi wasallam suka taru, kun dai san halin kishiyoyi da abokan zama, me yasa ita komai ita, ita ce a gaba, ita ce za a yi magana, ita ce kaza, ita ce kaza, irin dai halin mu na mata. Suka kira na Fatima, tunda sun san matsayinta a gurin mahaifinta, suka kai mata koken su, shigar da fayil ɗin gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, muna neman adalci akan yar Abi Quhafa, komai ita, kyauta ma za a kawo sai ranar girkin ta mutane suke kawowa. Nana Aisha ce suna zaune da manzon Allah, sai da na Fatima ta shigo. Tana shigowa ta zo take ce mishi, ya Rasulullahi, ga abin da matanka suke nema. Tana gama faɗa sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, Fatima, shin ba kya son abin da nake so? Ta ce, bala ya Rasulullah, ina son abin da kake so. Ce, to a so Aisha. Ita ce dai Ummu Salama radiyallahu anha ta zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallam da irin makamancin wannan koken. Ta yi magana, manzo Allah ya mata shiru ya tafi. Ta ƙara dawowa ta sake mai magana, ya mata shiru. A karo na uku ya ce, la tu'zini fi Aisha, karki cutar da ni akan Aisha. Ma'ana karki faɗi abin da yake ko bakar magana ce ko wani abu na suka akan Aisha radiyallahu anha, wannan taɓa ni ne kai tsaye. Amma fa duk da wannan matsayin da kuke gani, Nana Aisha ta siffanta da sifa ta kishi, wanda har yanzu ina jin duk inda aka ce Aisha ba a kan wallasa sha'anin kishi, an samu gado a suna. Nana Aisha radiyallahu anha ta yi kishin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda mace ta yi kishin mijinta abu ne mai kyau. Inda za a samu wata macen ma ta ce ni ba abin da ya shafe ni, ni ba ruwa na, ni ba kaza, to za mu ce anya kuwa tana son wannan mijin nata. To amma inda gizo ke sakan shi ne dama ya ake nuna kishin kuma ya ake fassara shi. Nana Aisha ta sanya idanu ta gani meye sauran mata suke mawa manzo Allah yake faranta mishi rai, ita ma ta yi ta ma ƙara a kai. Me abin da ake ɗauke mishi hankali, ita ma ta yi ta ma ƙara a kai. Da irin wannan nau'in kishi ake so mace ta siffanta da shi a gurin mijinta, ba kishin da za a zo a yi ta hayaniya, a yi ta kumfan baki, a yi ta maganganu, a yi ta kaza, a yi ta kaza cikin abin da zai zo ya taɓa mutunci ba. Kuma duk wannan matsayin fa kuji, Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, ban taɓa kishi akan wata mace irin kishin da nake yi akan Nana Khadija radiyallahu anha ba. Gashi dai ba mu yi zamani da ita ba, mu zauna da ita ba. Ta ce amma saboda yadda manzo Allah yake yawan ambatonta, yake yawan kiranta, kai idan wani ma ya zo wanda yake da alaka da Nana Khadija, manzo yana ba shi kulawa ta musamman, zai iya yanka dabba ya ce a ɗauka a kai ma wance, a kai ma wance, a kai ma wance cikin ƙawayen Nana Khadija.
Duk fa da haka ta san matsayin da take da shi, amma take kishi akan wannan al'amarin. Ashe kenan kishi a gurin mace ado ne da ƙawa idan bata sanya shi akan bigire na saba ma wa Allah madaukakin sarki ko kuma tozarta abin da yake na hakkin mijinta ko darajar shi ko mutuncin shi ba. Abin da ake so kishin mace ba ta shine seta ta, ya dora ta akan abin da yake na daidai, ya kuma sanya ta samu karsashi da nishaɗi wurin yin abin da zai zamanto ya sa mijinta ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa da ita. Ana nuna min lokacin da aka ɗiba mun tun ɗazu ya kai, da haka dai abin da nake so in ce da amarya Aisha da ma duk wata mace da take nan gurin shine mu sani cewa yana cikin gasgatawa da za mu yi a aikace, gasgatawa da za mu yi ta gaskiya, shine mu bibiyi sirar mata na Manzo sallallahu alaihi wasallam, matan sahabbai na farko wanda suka kwankwada suka samu tarbiyya daga makarantar Manzo sallallahu alaihi wasallam, domin mu koyi da ɗabi'unsu, mu koyi da halayensu, mu kuma sanya su su zamanto cikin yau da gobenmu da mu'amalolinmu, domin da wannan ne za mu samu rayuwarmu ta inganta ta gyaru. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa babu abin da zai gyara wannan al'ummar ta yau sai da abin da al'ummar jiya suka gyaru. Da haka muna so mu ga da kyau, sai mun koma mun ga yaya waɗannan nagartattun mata suka rayu domin mu kwafa da gare su mu kuma sanya a cikin ayyukanmu. Amarya Aisha, ina miki dukkanin fatan alkhairi, ina roƙon Allah madaukakin sarki da ya sanya albarka a cikin zamantakewar aurenku, ya ba ku zuriya tayyiba, ya sake zamanto irin matsayin na Aisha radiyallahu anha a gurin mijinki. Allah ya ɗaukaka darajarki a gurinsa, Allah ya sanya ki je can matsayin ƙoli kuma ki shige can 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 cikin zuciyar shi. Allah ya baki ikon yi mishi biyayya, shi kuma Allah ya bashi ikon ɗaukar nauyinki da kulawa da tarbiyyarki da addininki. Yan uwa mahalarta wannan taro, ina mana dukkanin fatan alkhairi, ina roƙon Allah madaukakin sarki da yadda muka haɗu a nan, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, ƙaddarawansa ne ya haɗa mu a wannan yammaci mai albarka. Yau Juma'a 10 muke ga watan, watan nawa muke? Watan Rajab. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, kuma shine ya yi daidai da 10 shima ga watan 1, miladiya ta haihuwar Annabi Isa alaihi salam in ya inganta 2025. Mun taru a wannan yammaci domin taya 'ya murnar arziki da Allah subhanahu wa ta'ala zai cika ni'imarsa a kanta wajen sama mata abokin zama. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a ɗaura wannan aure a sa'a, kuma kamar yadda addu'a ya gabata, Allah ya daidaita su. Ko ba komi, kamar yadda mai gabatarwa ta ce, munasabar wannan taro ya tara mu ne saboda murna da za mu yi a kan liyafa, walima, koma menene na ita 'ya da Allah ya azurta mu da ita, kuma Allah ya azurta ta da samun namiji. Aure, kamar yadda muka gani, da shi ne kawai dama za a yi duk nasihun za su zo ne a ƙarƙashin auratayya. Amma abu na farko, amarya, na shaida ma iyaye da cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa albasa ta yi halin ruwa. Na farko kenan. Na biyu, mun sani cewa yayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka haihuwa, to abin da yake gabanka shine, ko abin da kake buri shine, ‘yarka ta kai munzilin aure ka aurar da ita. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi da cewa wanda Allah ya jarrabe shi da wa'annan wani abu na 'ya'ya mata, kuma ya musu tarbiyya har suka kai lokacin da ya aurar da su, wayannan 'ya'yan za su kasance masa sutura ne daga cikin wuta. Muna fatar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya hakan akan iyayenki da sauranmu da sauran 'yan uwa musulmi. Sannan amarya, wannan ni'ima ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya miki, ni'imar aure. Ki sani cewa ni'imar aure ba kowa ne Allah yake bashi a lokaci ɗaya ba. A'a, Allah yana ba da abin da ya so ne a lokacin da ya so. Saboda haka amarya, ki sani ni'imar aure ni'ima ce wacce take azima, tana da girma. Ko da ba za a yi magana akan komi ba, yana daga cikin darura dole ne a faɗa miki menene abubuwan da suka shafi munasabar aure ɗin. Wai Bahaushe ya ce ba hawan ba ne, saukan ne. Saboda haka ya ke amarya mai daraja, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa dukkan musulman duniya ma, duk wanda ya samu wani ni'ima ya gode wa ni'imar da Allah ya masa, Allah ya masa alkawarin zai ƙara. Allah da kansa ya ce, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Sai kuma gashi Allah ya baki ni'ima na samun miji. Wannan miji da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baki, menene kika shirya godiyarki ga Allah akan wannan namiji da Allah ya baki? Kar ki ɗauka cewa haka kawai saboda ke ‘yar wane ne ko ‘yar waye sai Allah ya baki miji, ba haka al'amarin yake ba. Komi a wajen Allah yana da lokaci. Ke kuma yanzu ki sani cewa aure shiri ne, aure lokaci ne, aure ɗaukan mas'uliya ne, aure yin biyayya ne. Wanne ne ɗaya daga ciki kika shishirya wayanda matakaiya ne wayanda dole zaki hau kansu kuma dole zaki zauna a kansu, ma dama kina so ki zaman lafiya kamar yadda kika taso kika ga ake yi? Da haka amarya, abu na farko, ki sani cewa auren nan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baki, ki gane cewa Allah da kansa ya ce summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Allah zai tambaye kowane ɗan adam akan kowace irin ni'ima da ya maka. To ni'imar aure ne ke yanzu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baki. Kamar yadda na faɗa, Aisha, menene kika shirya? Domin aure matakaiya ne. Wallahi in ka tsallake mataki ɗaya daga cikin matakan aure, dole za ka faɗi ras, kuma wallahi ba za ka yi riba ba. Kaddara ko da ka yi riba a rayuwarka ta duniya, ba lallai ka yi riba a rayuwarka ta lahira ba, wanda kuma lahiran ita ce tafi mana komai, kuma ita ce muke buri, kamar yadda kowace daga cikinmu tana fatar ta samu 'ya'yaye na gari kuma su je su zauna gidajensu nagartattu, har mu yi alfahari da zuriyarmu gaba ɗaya ranar kiyama. Sun tunda Allah Maɗaukakin Sarki haka ya ce za a riskar da mu da zuriyarmu a ranar kiyama, amma idan an yi abin kirki. Amarya, abubuwa guda biyar ne nake so mu yi akan batun maganar aure, tunda malamai suna da yawa a nan gurin. Abu na farko, kamar yadda kika sani, menene wani irin shiri na faɗa, ke kanki tukunna wace ce ke? Domin mace dole sai ta san kanta, ita wace ce, wani mataki za ta haura, ya ake rayuwar auren. Kamar yadda na faɗa, mai Ahadari shi ya riga ni faɗa da cewa bai halatta ga kowane musulmi ba ya aikata kowane irin aiki sai ya san me hukuncin Allah akan wannan aikin. Ba na kokonto akan kin san menene hukuncin Allah dangane da aure. So da yawa an tambaye ku, kukan ce menene yasa zaki aure, ko me yasa kike so ki aure, sai ki ce zaki je biyayya ne ko kuma zaki yi bautan Allah ne. Amma me yasa idan namiji ya ɓata wa mace rai sai ta kyau da biyayyan a gefe? Ashe dama ba wai zunzurutun biyayya ake nufi ba, a'a, auren farko zan yi aure ne domin in kare sha'awa na. Dan dalilin me? Da nassin Qur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarati min az-zahabi wal fidda wal khaylil musawwamati wal an'ami wal hars.
Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya, wayannan din kawai rayuwar duniya ne. Ashe tun da ya ce zuyina, kowa an ƙawata masa. Mace in ta kai munzulin balaga tana da lafiya, za ta so aure. Namiji in ya kai munzulin balaga yana da lafiya, zai so aure. Amma idan suka yi auren, me ya kamata su yi? Shine kiyaye dokan Allah a ƙarƙashin wannan. Saboda shi aure babu wani hanyar da zaka fitar, ko istimna'i kai haramun kai, sai dai kuma in zina zaka je kai, wal iyazu billahi. Dan haka dole ka ce zaka yi don ka kare sha'awanka. Amarya, abu na biyu a gurguje, wane ne mijin da zaki aura? Shi ma wannan namijin da zaki aura ya kamata ki san waye shi. In an ce waye shi, da yawa idan aka zo aka tambaye ku menene namiji yake faɗa a lokacin da yake hira, yakan fito ne ya faɗa soyayyen ɗa namiji. Malamai.